Tun da aka yi forming political parties a jihar Zamfara a demokuraɗiyya, gwamnatin demokuraɗiyya, ba a taɓa shugaba na jam'iyya ba wanda ya shugabanci jam'iyya tare da girmama 'ya'yan jam'iyya, tare da ba shugabanci mahimmanci, tare da riƙon amana, tare da gaskiya, tare da kuma son a gudu tare a tsira tare irin mai girma Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. Ba a samu shugaban jam'iyya wanda ya jawo matasa ya kawo su kuɗin ya tura su gaban gwamna ba irin Honorable Tukur Umar Dan Fulani. Dan gida ne, yan gida ne, mu mun ka yi mu kanmu. Sannan kuma Honorable Tukur Umar Dan Fulani mutum ne wanda yana da yafiya, yana da abu duk. Har yanzu mutanen nan su ne tare da shi. Amma yanzu alhamdulillah, Honorable Tukur Dan Fulani yanzu ba na da ne wallahi. Na ciyaman na jam'iyya, shine ciyaman na jam'iyya na farko wanda dai mu mun ka sani da tarihi, wanda inda duk lokacin da matsala ta taso ta matasa zai ɗauke su direct direct ya kai ma gwamna. Wanda a wancan lokacin kahin kaga shi ma ciyaman party ɗin kan shi wani aiki ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Daga farko, sunana Honorable Suleiman Yusuf, wanda aka fi sani da Suleiman Sketch, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, na fito daga yankin karamar hukumar mulki ta Kauran Namoda, yankin Zamfara ta Arewa. Kuma ni cikakken ɗan jam'iyyar APC ne gaba da baya, sannan kuma magoyi bayan tahiyar gidan mai girma ministan tsaro na ƙasa ƙarami, Dr. Bello Matawallen Maradun. So makasudin zuwa na wannan gida mai albarka na Mai Biredi TV shine kasancewar ita hulɗa ta siyasa tana buƙatar tunatarwa da kuma daily reminders, wato wayar da kai na enlightenment akan abubuwan da suke faruwa. So a wannan karo na zo kacokan kacokan, ina so mai saurare da mai kallo su fahimci abin da nake nufi da kacokan, su fahimce ni. Na zo ne takanas akan shugabancin jam'iyya wanda Allah ya ratayawa Honorable Tukur Umar Dan Fulani, sannan in yi magana akan muhimmiyar rawar da ya taka da kuma irin ci gaban da ya kawo a jam'iyyar APC da kuma 'ya'yanta. Sannan ina so mai saurare, mai kallo ya yi judging akan abun da yake a zahiri wanda ya fito daga bakina akan shi wannan jagora, shi wannan shugaba na jam'iyyar APC, Honorable Tukur Umar Dan Fulani. Waton tun lokacin da aka fara demokuraɗiyya, ina ga a lokacin 1998 aka yi forming political parties, aka yi establishing ɗinsu, wanda under Electoral Act aka tabbatar da su a matsayin jam'iyyu, wanda 1999 aka shiga siyasa, aka shiga zaɓe. So tun daga wannan lokacin, a wannan lokacin nake magana, a wannan lokacin, saboda ina da wayo, ina da hankali, sannan kuma duk abin da yake faruwa muna sane da shi kuma muna karanta, don akwai abubuwa wanda suke da documentary ne. So tun da aka yi forming political parties a jihar Zamfara a demokuraɗiyya, gwamnatin demokuraɗiyya, ba a taɓa shugaba na jam'iyya ba wanda ya shugabanci jam'iyya tare da girmama 'ya'yan jam'iyya, tare da ba shugabanci mahimmanci, tare da riƙon amana, tare da gaskiya, tare da kuma son a gudu tare a tsira tare irin mai girma Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. Dalilin da yasa ne wannan nake wannan magana shine Akwai wasu ɓata garin 'ya'yan jam'iyya waɗanda kwanakin baya sun ka fito da wata shedana, saboda shedana ce, saboda ba zai yiwu ɗa ya haife ka a gida ba, uba ya haifi ɗa a gida ba, ɗa ya zo ya ce wai uban ya fita ya bar mai gidan shi. Bai taɓa zama haka nan ba. So Honorable Tukur Umar Dan Fulani, ni a matsayina na matashi kuma magoyi bayan jam'iyyar APC, ina mai tabbatar ma da matasa 'yan uwanmu cewa samun Honorable Tukur Dan Fulani Mai Katako a matsayin shugaban jam'iyya, wallahi ba ƙaramin amfani ba ne, ba ƙaramin alfanu ba ne a gare mu mu matasa.
A honorable,
Saboda ina zuwa, mai biredi, saboda duk lokacin da aka fara siyasa akwai shugabannin jam'iyyoyi waɗanda an ka yi kusan decades nawa ko kuma tenure nawa, ba a taɓa shugaban jam'iyyar da ya bari an ka tabbatar bayan an samu nasarar zaɓe, ya je ya samu gwamna, ya zauna da executive council na ganin cewa ya tabbatar da cewa an sako matasa su ma sun shiga cikin part of governance, wato an ba su mukamai. Wato wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda ba a Zamfara ba, a northern part of Nigeria ba a samu shugaban jam'iyya wanda ya jawo matasa ya kawo su kuɗin ya tura su gaban gwamna ba irin Honorable Tukur Umar Dan Fulani. So abin da nika so na in faɗa akan wannan kacokanci ne, Honorable Tukur Umar Dan Fulani mutum ne wanda idan duk lokacin da wani abu ya taso na jam'iyya ko kuma ya shahi 'ya'yan jam'iyya, zai yi tabbacin cewa ya bi abun nan, ya bi diddikin abun nan, wanda ya kamata a taimake shi ne a taimake shi, wanda ya kamata kuma a ba haƙuri ne ya ba shi haƙuri, domin mi ya yi ƙoƙari sosai wurin ganin cewa ya haɗa 'ya'yan jam'iyyar APC wuri ɗaya. Ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa kowane mutum matashi wanda ya jam'iyya, ni ina magana ne nan akan matasa saboda ni matashi ne, kuma wani Tukur Umar Dan Fulani matashi ne. Shi yasa kullum muke ta ƙara gode wa Allah a matsayin shi na zaman shi na shugaban jam'iyya. Daga ƙarshe, abin da nika so ya magana akan wannan shi wannan ita wannan maganar shine, Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako ya taka muhimmiyar rawa sosai sosai wurin ganin cewa matasa sun shigo cikin gwamnati, an ba matasa political appointment, waɗansu an ba su kwangiloli, waɗansu kuma an ba su abubuwa na more rayuwa.
A honorable, duk da haka da kaka faɗa, akwai zargi mai ƙarfi da wasu ke yi, musamman 'yan jam'iyyar APC, cewa wannan ɗan tahariki yana da son kai da kuma abin da ya shahi kila a wani bi za a ci kira ne ga waya ki ɗauka matsayin shugaban jam'iyya, da kuma abin da ya shahi kila komi na shi 'yan Gusau 'yan Gusau da ya ba ruwa ne da sauran ƙananan hukumomi.
To yanzu duk abin da ya zo nan wurin maganan nan da kai mai biredi, kai ya kamata ka ba kanka ansa. Ni haifaffen ɗan garin Ƙauran Namoda ne, kuma wallahi tallahi Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya taimake ni, ya samu mun political appointment, ya yi tsaye an bani political appointment. Sannan kuma yanzu haka ni ina buga ƙirji in ce gidan da nake ginawa yanzu haka ya bani gudunmuwar da ta kai almost 60% wurin gina gidan da nake ginawa yanzu haka. Sannan kowane ɗan adam, ai babu ɗan adam ɗin 100% ok. Sannan magana ɗaukar waya da ake magana yanzu, kai ba aiki kake yi ba, mutum nawa ya kira ka yanzu baka ɗauka ba? To yaya za a yi ya san da cewa aiki ka kai, wani aiki ya hana ka ɗauka? Zai yana ce yana zargin ka, mai biredi na gani na yana ganin waya ta ya ɗauka. Su kuma wani Tukur Umar Dan Fulani mutum ne wanda an riƙe da shugabanci na mutane na jiha su kutum. Sannan ni akwai mutane da dama waɗanda Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya taimaka a ƙananan hukumomi. Sai dai mi yau ko yanzu misali, yanzu gwamnatin da ake ciki ta rescue, wadda gwamnatin adawa ce, babu ɗan ƙaramin hukuma wanda bai ganin lahin gwamna akan ayyukan da ke cikin garin Gusau, babu su other local government, saboda mi ɗan garin shi ne. Yanzu Ikira Aliyu Bilbis misali zan ma, sanata ne, da ya tashi nemo makaranta garin su ya nemo ta. To sai a ce bai daidai ba.
Honorable Tukur Umar Dan Fulani ɗan garin Gusau ne, haifaffen Gusau ne. Sannan Gusau tana cikin manya-manyan local government a cikin Zamfara waɗanda ya kamata a ce an ba mahimmanci, waɗanda ya kamata a ce su ya kamata a ce an fara ba mahimmanci, ko kuma ba an fara ba su ba, an ba su, saboda mi kwatar su ta ta kowace local government yawa.
Akwai 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara waɗanda kusan suna mashi wannan shugaba gani-gani. A wani kira za ka gare su na su shigo su mara mai baya domin cin nasarar ita wannan jam'iyya taku?
To, ita hulɗa ta siyasa, magana ta gaskiya, I'm a student of political science. You cannot get a support of everybody a siyasa. Dole ne wani ya soka, dole ne wani ya ƙi ka. Amma the most annoying part of it shine a ce na tare da kai, na gindinka, yana ma surkulle ko yana ma zagon ƙasa, wanda duk duniya babu abun da ka kashe jam'iyya, babu abun da kai yau ko gida ka ga ana rikici, to da 'yan cikin gidan ne. Babu wani bako wanda zai zo a ce yau ya kawo muku wata matsala, sai dai ɗan gida wanda an ka amince ma. So abin da nika so in kira, ina so in kira da irin waɗannan mutanen masu irin gani gani ganin cewa suna ganin cin ga Tukur Dan Fulani akan ko bai daidai ba ko yana da ƙalubale. To ai ba wannan hanya ya kamata su biyo ba, saboda wannan hanyar da sun ka biyo, shi Tukur, Honorable Tukur Dan Fulani, har ya riga ya bi ta ya wuce. To don haka sawu ne za su bi kuma ba su cin mai. So shawara ta gare su shine, mutumin nan abubuwan da ya yi ma mutane na kyautatawa, na girmamawa, na mutuntawa, na kimantawa a matsayin shi na ɗan siyasa, a matsayinsu na 'yan siyasa masu da'awar cewa suna tare da mai girma gwamna Bello Matawalle, abinda duk zai sa su yi faɗa da Tukur, directly suna faɗa da mai girma minista ne. Saboda duk abin da ya ci Tukur Dan Fulani a siyasa a jam'iyyar APC, wallahi directly ya ci Matawalle. So a matsayinsu na 'yan uwa ko kuma 'ya'yan jam'iyya, ina kira gare su da su dubi irin alheran da mutumin nan ya shimfiɗa da irin mutanen da ya jawo. Akwai waɗanda ciwo masu wannan rigingimun babu mai iya kawo ko da mutum guda, wasu ba su iya kawo mutane. So Honorable Tukur Umar Dan Fulani mutum ne wanda yanzu haka duk rashin ruwan da ake cikin garin Gusau,
wani idan ka ce alherai, in ka ce wasu, in ka ce alherai, sai su ce dan cikin garin Gusau ne, kuma yana matsayin jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, amma an kai zaɓe a cikin garin Gusau ma shi a tsohon gwamna faɗi. To kenan hakan na nuna cewa ba wani alherin da aikata a cikin garin Gusau shi ya jawo ma tsohon gwamna?
Abun alhamdulillah, an zo daidai wurin. Abin da nake so in gaya maka cewa shine, ita tafiya hulɗa ta siyasa, in ka samu waɗanda kake tafiya da su a matsayin kai ka ba su amana. Wani Tukur Dan Fulani ai mutum ne, kuma bai iya cewa yana Galadima Ward, yana Sabon Gari Ward, yana Tudun Wada Ward, yana Motogate, duk ba shi yiwa, yana Magami, yana Mada, yana a'a. Amma mi akwai muƙarabbai wanda abubuwan da ake kira hierarchy na leadership, wanda ni yanzu misali ina iya cewa yau ina zo nan wurin tare da Bilamin Wadata. A ce yanzu misali za mu hita nan wurin, a ce za mu hita daga nan Mai Biredi TV, Biliya ya riga ni hita akan zai je ya ba da wani saƙo. To kana da tabbacin cewa ni yanzu in na hito zan bi ne duk wani abu da zai samu wata a hanya wanda ni shi zan zargi, saboda shi ya san da inda nake kuma shi ya san inda za ni. To abin da ya ci jam'iyyar APC, babu abin da ya ci jam'iyyar APC illa min a kai. Akwai waɗanda Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya amince ma, waɗanda yau in zai yi abu zai tura su a matsayin wakilai.
Su yi. Sannan kuma abun nan zai tabbatar da cewa ba zai tsaya ba saboda imani da yadda da ya da su, ba zai tsaya bi su masu bin diddiki ba. So wani Abdulmalik, abin da nika son ka gane shine ita siyasar da ta wuce ta bara hulɗa ce wadda ɗan gida ne, ɗan gida ne, mu mun ka yi mu kanmu. Sannan kuma wani Tukur Umar Dan Fulani mutum ne wanda yana da yafiya, yana da abu duk. Har yanzu mutanen nan su ne tare da shi. Amma yanzu alhamdulillah, wani Tukur Dan Fulani yanzu ba na daban ne wallahi. Ya ɗau saiti, ya yi addu'a, ya je umara ta hiso nawa daga 2023 wa don mu zaɓe zuwa yanzu, akan addu'a Allah duk wanda abba masoyi ne ba, wanda ba tare yake da shi da gaskiya da amana ba akan tahiyar jam'iyyar APC, Allah Ubangiji ya sa ya talalabiya ya barci. Kuma da yanzu ina tabbatar maka, ina iya gaya maka mutane waɗanda sun kai aƙalla mutum 20 zuwa 30 waɗanda manne suke da Honorable Tukur Dan Fulani a wancan lokacin, yanzu sun farraki. So mu dawo kan in kai magana cewa akan alherai, a yan mutane su ce alherai ba kai ko ina ba. Akwai abubuwa waɗanda Honorable Tukur Dan Fulani yake yi wanda daga shi tsakani ne da mutane. So amma yanzu hulɗa ta zo ta siyasa, mu a matsayinmu na yara ne, a matsayinmu na mabiya ne, mun zauna mun tsara. Akwai foundation wadda aka Honorable Tukur Umar Dan Fulani, wadda wannan foundation gidauniyar blessing ce ga 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda ta yi ayyuka da dama.
Daga ƙarshe.
Kafin in kai ƙarshe, ka dan bani dama ya dan waɗo abubuwa na alheri waɗanda
Ai abin da zan yi tambaya kenan ne. Daga ƙarshe, waɗanne irin ayyukan alheri ne shi a Tukur Dan Fulani ya aikata ma 'ya'yan jam'iyyar APC wanda har za ka iya kiransa cewa a tarihin jihar Zamfara ba a samu wani shugaban jam'iyyar APC ko jam'iyya ba wanda ya aikata waɗannan ayyukan alherin ba?
Alhamdulillah, daga farko Honorable Tukur Umar Dan Fulani shine shugaban jam'iyya na farko wanda a siyasa shugaban jam'iyyar APC yana gaba da kowa. Amma a wancan lokacin duk ba mu sani ba, ko kuma mutane ba su sani ba, saboda kansu ba wai bai waye ba. Amma zuwan Honorable Tukur Umar Dan Fulani a matsayin shugaban jam'iyyar APC, ya yi tsaye-tsayin daka. Na farko, ya samu mutane appointment a gwamnati, wanda a wancan lokacin ni ban san wani shugaban jam'iyyar APC ba, wani shugaban jam'iyya na koma wata jam'iyya wadda an kai wanda ya yi tsaye ya ga an ba matasa waɗanda ko matasan nan waɗanda cancanta ne da su an kai wahala, sannan kuma sun ba da gudunmuwa sosai wurin ganin cin nasarar wannan gwamnati. Banda wannan, Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya taimaki matasa da dama da motoci, wanda yanzu haka mutanen nan motoci na nan suna jigila da su, suna samun abin da sun kaci har su yan ma yan uwa da abokan arziki. Sannan yanzu haka cikin garin Gusau za ka ga tankunan ruwa na yawo. To in ka tsaya ka bincika, in dai ba tankin da za ka gani ba wanda za ka ga an samu exit care, to duk wanda za ka gani wani tanki na yawo cikin garin Gusau waɗannan, in dai ba na wata ministry ba ne, to gudunmuwar foundation ɗin gidauniyar Tukur Umar Dan Fulani ce. Saboda mi? Ruwa sun kasance rayuwa, ruwa sun kasance wani abu wanda a yanzu in ka ci yau babu ruwa kwana 2, kwana 3 ga gari ko ga anguwa, ba ka iya zamanta. Sannan Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya daga gare shi ne mun ka tabbatar da cewa lalle lalle kujerar chairman party na jiha mai karhi ce, wanda har yana iya ɗaukan mutane ya biya masu kuɗin aikin hajji, yana iya ɗaukan mutane je da su umara, yana iya sa kuɗi ne ya neman mutane permanent and pensionable appointment, ba political appointment ba, permanent and pensionable appointment. Sannan Honorable Tukur Umar Dan Fulani shi ne yake a matsayin na shugaban jam'iyya wanda da yawa waɗanda sun karaɓe shi yanzu suna da gidajensu na shiga, waɗansu sun yi aure. Waɗannan abubuwan kuma da duk nika faɗi suna nan a page mu na Facebook, akwai su ga DG Media, ga page ɗin DG Media na Tukur Umar Dan Fulani, wato Autan Belmat.
Duk waɗannan abubuwan da nake faɗa, duk wanda yake ganin da cewa yana iya ƙalubalanta ta, to kafin ya ƙalubalantan, na ba shi dama ya bi page ina na Facebook, ya bi page ɗin Autan Belman na Facebook da sauran makusantan Honorable Tukur Umar Dan Fulani ne a siyasance, sannan kuma 'yan media ta ne. Sannan a matsayi ne na ciyaman na jam'iyya, shine ciyaman na jam'iyya na farko wanda dai mu mun ka sani da tarihi, wanda inda duk lokacin da matsala ta taso ta matasa zai ɗauke su direct direct ya kai ma gwamna. Wanda a wancan lokacin kahin kaga shi ma ciyaman party ɗin kan shi wani aiki ne. Wani Tukur Umar Dan Fulani yana garin nan, babu yadda za a kai ƙofar gida ne ruhi. Sannan Honorable Tukur Umar Dan Fulani mutum ne wanda yanzu tasu ta zo daidai, ya koyi alheri ga mai girma Matawalle, sannan ya koyi alheri ga jagora. Yanzu haka abubuwan adalcin da yake gudanarwa jam'iyyar APC shi yasa kake ganin cewa duk abubuwan da aka bayar na jam'iyya a ce a raba, Abdulaziz Yari ya bada raguna. Ko yanzu magana da nake gaya maka, wancan lokacin ya bada shinkafa, ya bada raguna, ya bada kuɗaɗe, kuma a hannun jam'iyya ake bada su. Sannan babu wanda zai cewa yau gashi haƙƙin wata local government bai ta hannunta ba. A nan wurin yake tsaya a kasafa duk abin da za a kasafa, sannan daga ƙarshe shi kai ne sai ya sana shi. Sannan yanzu haka abubuwan da duk waɗanda Abdulaziz Yari ke yi da mai girma gwamna Bello Matawalle, foundation ɗin Honorable Tukur Umar Dan Fulani na nan na nashi, wanda kuma matasa ne waɗanda zalla waɗanda goyi bayan jam'iyyar APC, kuma ba wai ƙananan, ba wai ƙaramar hukumar mulkin Gusau kawai ba. Kamar yadda na baka reference, duk waɗannan raɗe-raɗen da mutane suke faɗa, faɗa ne suke yi wanda ƙila abun ne bai kai gare su ba, ko kuma ya kai gare su sun rena. Amma local government 14 babu inda ba mu da headquarter ta foundation ɗin ta gidauniyar Honorable Tukur Dan Fulani, wadda take taimakon marasa lafiya, take taimakon yara ɗan makaranta, take taimakon orphans da 'yan gudun hijira.
Daga ƙarshe, Wani kira za ka yi ga ku 'ya'yan jam'iyyar APC na ku haɗa kai domin a gudu tare a tsira tare?
Na'am. Alhamdulillah, wannan abu ne wanda mun shayi ne. Na sha kira, mun sha haɗuwa, mun yi meeting, an yi zama, an yi conference, an yi workshop, an yi komi da komi. Akan haka ne ma shi Honorable Tukur Umar Dan Fulani a lokacin yana jam'iyya, shine chairman jam'iyya na farko wanda ya fara haɗa 'ya'yan shugabannin jam'iyya tun daga exco na ward, exco na ƙananan hukumomi da state exco. Aka yi musu 3-day workshop, aka ba su certificate, aka wato shaidar cewa eh, lalle wannan ya san makamin aikin ta yadda aikin jam'iyya, wanda ko da Zamfara ya bari ko kuma ya bar jam'iyyar APC, yana da record wanda Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya ban mai na gashi yau ya riƙa mukami. A misali a ce kai sakataren jam'iyya ne, ka samu training yadda za ka ta yadda aikinka na sakatare a matsayinka na sakataren magatakardan jam'iyya, wannan ma wani record ne. Sannan ina kira gare mu da kullun mu dinga kyautata ikhlasi, sannan mu so mai kyautata mana. Hadisi ne ingantacce wanda Annabi ke cewa Allah ya ƙawata ma zuciya wanda yake kyautata mata. To shi yasa kaga a koyo shi a kullun muna tare da Honorable Tukur Umar Dan Fulani. Sannan kuma muna godiya ga jagora mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle, a bisa imani da yadda da capacity Honorable Tukur Umar Dan Fulani a matsayi ne na shugaban jam'iyya. Kuma muna kira gare su da su ci gaba da ba shi dama aikin jam'iyya a ban mu Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya yi shi, aikin da duk shahi jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya a ban mu Honorable Tukur Umar Dan Fulani ya yi shi. Daga ƙarshe ina muna addu'a, Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka wannan bawan Allah, Allah Ubangiji shi ƙara kai mizanin lada ta ga mahaifin shi, Allah ka ba hajja, Allah ka sa gama da hajja lafiya. Alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.